Ƙarya tana da riba, gaskiya kuma akwai natsuwa ciki. Riba ɗin ba riba ta ka Hausa ba. Arribatu da larabci wato kokonto kenan, ko rashin natsuwar zuciya kan abu. Kana yin abu kai kanka zuciyarka ba ta yadda ba cewa gaskiya ba ne, to wannan alama ce ta ƙaryar abu. Wannan natsuwa kuma shine ɗaurar zuciya kan abu. Don haka ba wai riba ta kalmar Hausa da ka saba ji ba. Wannan kuma yake cewa a hadisi, a ɗaya daga cikin hadisin da muka karanta cewa mutumin da ya yi gini bai riga ya rufe ba zai je yaki ba. Wannan yanzu waɗanda suke da kangaye su ma ba za su je yaki ba. Ai shi ma ba ci aka kare ne ba, siyasar wannan annabin ce, shi ya zai tafi yana son ya tafi da jarumai. Sai yake ganin dukkan mutumin da ya aure bai riga ya tare da matar ba, to tunanin amaryarsa fa shine a gabansa, da wuya iya samun jajircewa wajen yaki, da haka ya ce kasu bi shi. Haka mutumin da ya gida ya kai ga rufi bai riga ya rufi ba, shi ma hankalinsa zai rabu, ba zai tsaya wajen yaki ba. Amma ba sai haramun ne su ba. Kuma wannan shari'ar waɗansu annabawa ce kafin, ba mu shari'ar ba. Har yanzu idan shugaba ya ga dama za ka bi shi yaki, ya hango cewa kai za ka raunana mutane ya hana ka, dole ka. Wannan kuma yake cewa wana son a yi masa bayani game da masabokin da liman ya jawo shi ya ƙara sa mutane sallah, to ya za a wajen yin sallama? Kun ga sai ku ta tambaya kan abin da bai faru ko bai taɓa faruwa ba. Duk wannan tambayar wai yadda ake yin ta, wai kamar liman ne ya riga ya yi sallah raka'a biyu ko uku, ba saura ɗaya ƙarasa ba ya raka'a uku, to wai sai wani mamu ya zo ya shiga sallah, da ya shiga sallah sai alwalar liman ta warware, sai ya jawo wannan mamu din wanda yanzu ya shigo don yawa mutane limanci. To ya sauran mamu din za su yi waɗanda su tuni an riga an fara sallah da su? Yanzu wannan ba wanda zai ce a rayuwarsa ya taɓa ganin ya faru. Me amfanin ka ya tambaya kan abin da kai bai taɓa faruwa ba a zamanin ka? Irin sa ne malamai suke cewa a ra'aita, a ra'aitiyun kenan, a ra'aita law kana kaza ma za ya ku, da kaza ta faru me hukunci? Sai suka ce dawo hatta ya ku, ƙyale shi ya faru sannan ka zo ka tambaya. In bai faru ba ka dana ƙoƙarin tambaya. Akwai abubuwa da dama da ya kamata ka fahimta a matsayin ka na musulmi. Zikiran annabi na safe, zikiran yamma, na kwanciyar barci, na tashi daga barci, kaifiya na salatin annabi yadda sunna ta koya, kaifiya na ka ji wata tambayoyin sahabbai, sai mutum ya zo cewa annabi dulla ne ala amalin ne dukhul jannata wa ba'id minan nar, nuna mun aikin da zai kusantar da ni aljanna ne santar da ni daga wuta. Kaga tambaya mai ma'ana ke. Sai annabi ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai wani zo ce yanzu annabi idan na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza zan shiga aljanna? Annabi ce masa i, zaka shiga aljanna idan kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wani ce kaza. To amma sai mu tambayar abin da bai shafe mu ba. Masabuki yayi kaza, wa zane masabuki yayi kaza, wa shi tayi kaza, tambayar da kuma an sha an saka. Saboda haka da Allah waɗannan tambayoyin ya kamata mu rage su. Ko tambayar ya kamata ya zanto akwai ci gaba tsakanin mai zuwa karatu da wanda bai zuwa karatu. Kaddara hakan ta riga ta faru, liman ya zo ya jawo ka bayan ya riga ya raka uku, kai kuma ita ce ta farko a wajenka, ga waɗansu an fara da su. Ka kai za ka yi gini akan sallar ka, cewa yanzu wannan ita ce ta ɗaya. Da haka za ka ci gaba ne kamar yadda ka san yanzu ka fara sallah da kaga wannan ta ɗaya ce a wurinka, ba za ka zauna ba. Sai ka yi ta biyu ka zauna ka yi tahiya. Idan ka tashi ka kawo ta uku, kawo ta huɗu, sannan ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Su waɗannan mamu lokacin da ka yi wannan ta ƙarshe ce a wajensu. Ka ɗago daga sujada ka ce Allahu akbar, za ka miƙe, su zama za su ba za su tashi ba. Idan sun zauna za su yi ta jira har sai ka gama duk abin da kake, ka dawo ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama, sannan su yi sallama. Wannan yake cewa mutumin da yake halin tafiya yana yin sallan kasaru, to a tsakanin yin sallan kasaru da nafila da barin ta wanne yafi? Annabi da yana cikin halin tafiya baya yin kowace sallah daga cikin sallolin nafila sai guda biyu, rakatan alfajr da shafa'i da wutri, wanda su baya komai. Da haka sunna shine kai koyi da annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mai duk yadda kai shafa'i da wutrin da duk annabi yayi, kowane ɗaya ka zaba kai ya halatta. Alaikum salam.
Sai wani bawan Allah sai ya zo ya yi mun tambaya. Ya je ya bi kuma sallah. Bai san cewa kuma wanda sai bayan sun gama sallah ne ya yi kuma.
Eh.
Ya yi tambaya musa na da abu kuma sallah.
Ya bi kurma sallah, sai bayan an gama sallah ya gane kurma ne, sallar sa ta yi. Shi kurma idan ya sallah shi kadai ta inganta ko ta inganta ba?
Shi ne ya
Ya zai tambaye sa shi ne. Kurma idan ya yi sallah ta inganta ko ta inganta ba?
Gaskiya ba ne yanzu ba sani ba.
A yanzu kana kokwanton sallar kurma ko ta inganta ko ta inganta ba? Muna magana ƙyale kar wanda bi shi kadai muke ga magana a matsayinsa na kurma, in yi sallah ta yi ko ta yi ba?
Gaskiya ta yi.
Shikenan, duk wanda ya sallah shi kadai in ta yi ya halatta kuma ya mutane limanci, ka'idar kenan. Wannan ke cewa ko hadisin da ke cewa dukkan wanda ya mun sallama Allah zai dawo mun da raina in mayar masa da sallamarsa. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wai ya zo cikin littafin as-sunan wal mubtadi'at. Shi mai littafin yana nuna cewa kamar in har haka ne kuwa, to a kullum ran annabi za ta je gare shi ta fita so wani adadi mai yawan gaske, wanda wannan kuma ya saba da abin da yake sananne cewa dai mutuwa guda biyu ce kawai, saboda faɗin Allah ta'ala qala rabbana amata sallallahu. Wannan ijtihadin sa ne faɗa, annabi ya riga ya faɗa kuma hadisi ne ingantacce. Duk lokacin da kai masa sallama Allah zai mayar masa da ransa ya dawo maka ya ce maka wa alaikum salam. To amma wace kaifiya, yaya Allah ke dawo masa ba mu sani ba, abu ne da yake ya shafi gaibu. Idan Allah ba da labarin dole ka gaskata, ba lalle ne ka san kaifiya ba. Cikin littafin as-sunan wal mubtadi'at, littafi ne da mai shi yayi dan yakar bid'o'i ya kuma kafa sunna. To amma shi kansa kuma wani lokacin ya faɗa cikin waɗansu yan bid'o'in kanana haka ba da niyya ba. San ƙarancin bincike na sa mutum ya faɗa wani abu, tunda ba wanda yake kuɓuta daga kuskure. Ina zuwa. Ya halatta ga mutumin da aka saya abinsa bayan an biya sai ga aibin wannan abu a bata ciniki? Wannan tambaya ce mai kyau. Dukkan wanda ya sai wata haja tsammaninsa mai kyau ce, dan mai hajar ya bayyana cewa mai kyau ce, ko alal akalli ya koye aibun, bai ce tana da aibu ba, ka saya. Sai da ka je gida sai ka je ka ga akwai aibu a ciki. Kana ɗaya daga cikin dama guda uku: ko dai ka yafe ka riƙe tattar da aibun ta haka, ko ka dawo da wannan hajar ka ce ga hajar ka ba ni kuɗi na don na same ta ba yadda take ba, shi kuma dole ya karɓa. Ko kuma ka dawo da wannan hajar ka ce to wannan yadi da na saya yadi 10, na je na samu ɗaya daga ciki ya lalace, zan yi hasarar yadi ɗaya su koma tara, da haka yanzu ba na kuɗin yadi ɗaya, ni zan riƙe tara. Kun fahimci wannan da kyau? Ka karɓi wani kuɗi daga wurin ɗan kasuwar gwargwadon abin da za ka toshe gibi na wannan aibu. Idan kai wannan ya halatta. In ka karɓa da aibu ka riƙe wannan ka yafe masa. In ka dawo ka ce ba kuɗin ka, ba kai laifi ba. In ka dawo ka ce ba kuɗin ka zai ba gaba ɗaya ba, amma ya baka kuɗi daidai abin da yake ya shafi wannan aibu, to wannan kuma ya halatta. Cikin waɗannan uku duk wanda kai ya halatta. Duk wanda ya je samu aibu ya halatta ya mayar da abu, kuma dole ne ga ɗan kasuwa ya karɓi wannan abu inda akwai aibu a ciki. In yi karɓa ya zalunce ka, lahira na nan jiran sa nan, in ya ki biya a can zai je ya biya inda ya fi tsada da yawa.
Hadisi na ƙarshe da muka karanta, kamar yanzu misali mutum zo zai sayayya sai ya deposit, sai aka rabu, bayan na dawo sai na ce na fasa.
Ya halatta. Kai na kai ce sai ya kuka zo kuka dafa zuci, daga baya sai ka zo ka ce ka fata zuci, ya bai gama fata ba. Sai dai in ka yanzu misali idan na zo na ba da dafa a cikin harkar kasuwanci, me ke nufi? Na gama saya ko kuma ban gama saya ba?
Ajiya ce.
Sai an cika ne. Yanzu na ajiya ce kawai, ba ciniki ba ne ba. Idan ka zo kana dama ka karɓi kuɗin ka.
Malaman mutane
Ban ji ba.
Wani zai iya zuwa a wani da suke bayan an ba da.
Eh, to ai ba ku riga ku gama ciniki ba. Ai shi yasa na tambaye ku, ku kuke kasuwa, ku kuke zuwa kasuwa. Kullum ana gina shari'a akan urfin mutane ne, in dai mu'amala ce. Babu mu'amala urfi mai mutane suka saba gudanarwa tsakaninsu, to wannan abin da shi ake mu'amalantar su da shi.
Mu mun saba idan an yi deposit ba za ka kai da ba sai lokacin da ya ɗauka, idan bai zo ba shi kenan sai ya zo.
Idan na ba da deposit na ce daga nan gurin zuwa sati mai zuwa zan zo in cika kuɗin. Idan kai ba hali ka sayar har sai sati yayi, to a wannan lokaci kaga ya zama kenan ka ba da wani abu na rabin kuɗi don ya ajiye maka kaya, ba su zama naka gaba gaba ɗaya ba, kawai kamun kai na kayan. Wannan babu laifi.
Mara yan yawan
Ku sa mu gama da shi, ka fahimta? Wannan babu laifi a cikin wannan tsarin. Amma duk da za a yi cinikayya ƙaunar wahidan guda ɗaya shi ne yafi, saboda ina ganin a cikin deposit ɗin nan dole za a samu wani ɗan ha'intar juna. Ta yi wa mutum ya je daga baya ga hajar a wani wuri ta sauko sama da yadda wanda ne ba shi farashi.
Ya dawo ba za a ba shi.
Ba za a ba shi kuɗinsa ba?
Za a ba shi.
Eh?
Sai an siyar da kayan tukuna za a ba shi.
Sai yan kuɗin sun kare a kasuwa, ai sai yan hajar ta kare a kasuwa suna ba shi kuɗinsa.
Ma'ana sai an siyar da kaya, misali ya siya mota ya ba da deposit. To ran da duk ya dawo yake ya fasa, ba za a ba shi kuɗin ba. Sai an sai da motar tukuna za a biya.
A gani gaskiya ko wani abu na zalunci a ciki. Wannan deposit ɗin da ya kan ba zai samu shiga sosai ba gaskiya. Da ko wani abu na zalunci, ya dawo ya ce a fasa, sai a ce an hana shi kuɗinsa, dan ana jin tsoron ko ya samu farashi kasa da aka ba shi.
Wani lokacin ba kuɗin mara. Lokacin da an gashi. An juya shi.
Kuma wata matsalar shine kaga yanzu da aka karɓi deposit ɗinsa za a je a juya shi a samu ribarsa, kuma a cikin ribar nan ba za a ba shi wani abu. Akwai illoli masu yawa cikin wannan deposit ɗin. Mafi kyau a yi ciniki kawai na wahidan, abin da ya kamata a kulla, na sai wannan haja kuɗi kaza, yanzu ba da kuɗi zan kawo nan gaba, kaga ran bashi ne aka baka kenan. A amince an baiwa mutum bashi kenan. Na.
Wanda suke nufi da haka, in an ba da deposit, wannan kuɗin da aka ba in aka sai da wannan hajar, in ba ta kai ka'idar yadda ka sayar ba a yadda ake yi a halin yanzu, to za a ninke daga cikin wannan kuɗin ka kai a baya.
Kai da ka bayar da kuɗin?
Eh, da fari wanda ka bayar da fari sun kare.
Eh.
To lokacin da ka ɗauka shi ba ka dawo ba, sai bayan ka dawo kai ka fara. To shi wanda ka dawo ba kuɗin ba.
Sai ya riƙe wani abu a ciki?
Sai sai da wannan hajar, in ta san yadda ka saya, ka da in ba ta kai ba.
Kaga wannan zalunci ne. Zalunci ne wannan. Shari'a ba ta tabbatar da wannan ba, zalunci ne. Allah ya tsare mu. Na'am.
Ana kamar game da bayanin da kai na in mutum ya samu da aibu zai iya yi.
Eh.
To na kasance ina saya a wajen wani haka, ina sayan shan. Ya kasance na saya a wajen suna da aibu amma ban sani ba. Zan iya na ajiye daga baya na tashi sai wani abu na cewa nan ya ajiye ne ko kuma na
Ai duk magana ɗaya ce, babu bambanci tsakanin abin da na faɗa da yanzu abin da kake cewa. Ai ba ta kai sai in kana wurin ka ga aibu ne kake dawo, ko ka je gida ka ga aibu zaka dawo da shi. Ko ka je gidan ka ga aibu ya halatta ka dawo da shi.
Ni na saya ne mai aibu amma kuma na kwan biyu a wajen.
Duk lokacin da ka ga ai shine babu bambanci. Duk lokacin da ka ga aibu zaka dawo da shi. Ya mayar maka da kayanka. Ai ku yi haƙuri, yau dai ba na jin daɗi sosai, ba na jin sauƙi sosai. Ku yi haƙuri haka. Na ji na daina fahimtar abin da kuke faɗa sosai, kuma kar ku daina fahimtar wanda nake faɗa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka.